Mijin Matacciya, babi na 26. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bai fi minti 5 da fita ba sai gashi ya dawo, amma bai same su ba, sai a cikin bedroom ɗin da take ciki ya iske su. Ana ta lallaɓa ta, ana tambayar wai me take son ci a kawo mata. Tsayawa yayi ya haɗa hannuwan shi a ƙirjinsa yana kallon ikon Allah, domin su duk a tunaninsu juna biyu Hanan ta samu, wai don sun ga tana amai, ba su san lalurar su ce ta wata-wata ba. Ki daure ki ci wani abu kin ji? Kin ga ai yanzu dole sai kin kula. Me za a kawo miki? Hajiya ta buƙata cikin kulawa. Custard powder kaɗai zan sha, ita ma kar a sa siga. Ta faɗa cikin rashin ƙwarin jiki. Ke Zara, maza tashi ku je ku haɗo mata custard, in ji Umma Barira. Shi abin ma sai ya so bashi dariya, saboda yanda duk su Hajiya suka bi suka ruɗe suna ta lallaɓa ta. Sai da ta sha custard ɗin ta sha magani, sannan suka fita suka bar ta. Shi ma yana shirin fita, Hajiya ta zo ta dakatar da shi. Khalil, na ce yaushe matar taka ta fara wannan laulayin ne? Idan tana yawan yin aman, ai sai in sa a samo mata magani. Ka san masu juna biyu sai da kula. To Hajiya. Daga haka ya samu ta bar shi ya fita. Kulawa sosai ake ba wa Hanan. Dan da safe ma kafin su tafi, Hajiya na ta jawa Khalil kunnen ya rinƙa kula da Hanan. Da tafiyar ma Hajiya cewa ta yi sai a bari wai har Hanan ɗin ta warware. Sai da Hanan ɗin ta ce mata ai ita ma akwai abin da za ta yi idan ta je Abuja, za ta yi clearance. To jin haka ya sa Hajiya amincewa, suka kama hanya suka tafi, tana sake jaddadawa a rinƙa kulawa da Hanan. Shi dai bai ce ba mata komai ba, kuma bai ce ba juna biyu ba ne da ita. Yayi shiru yana bin su da ido. Duk da cewa bata baccin mota, yau kam ta yi shi, don tunda suka baro Gombe take tiƙar bacci har lokacin da suka shiga garin Abuja. Lokacin ana ta sheƙa uban ruwa, don tun daga farkon Abuja ake zuba shi. Har suka shiga cikin compound ɗin gidan, Hanan bata sani ba, domin tana can tana ta sharar baccinta. Sai da Aryan ya buɗe murya ya ce, "Mommy, ki tashi an zo gida." Firgigit ta yi ta miƙe, domin kamar a cikin mafarki ta ji maganar tashi. A ɗan tsorace ta juya ta kalli Khalil, wanda ke zaune kusa da ita. Tashi ta yi ta fita, ta nufi ciki, tana ɗan ɗingishi. Tana zuwa bedroom ɗinta ta rage kayan jikinta, ta sake kwanciya, domin a matuƙar gajiye jikinta yake, tamkar an yi mata dukan tsiya. Ta jima tana bacci, don sai da asar sannan ta tashi ta yi wanka ta fita wurin su Umma da ke babban falon ƙasa, ita da Aryan wanda ke ta wasa da kekensa. Ita ma zama ta yi bayan ta zubo abinci. Dama aikin kenan, daga ci sai bacci, bayan shi babu abin da ake yi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Su Aryan tuni sun koma makaranta, shi kuma Khalil ya koma kan harkokinsa, shi ma don ko ganuwa ma baya yi, kullum da inda zai je. Hanan kuwa tun bata damuwa da rashin daidaituwar da ke tsakaninta da Khalil, har ta fara damuwa. Bata da aiki sai na tunaninsa da farke mafarki a kansa. Gaba ɗaya ta rame ta ƙanjame. Ga ta dai a ƙaton gida lafiyayye, ga ta da ci kuma za ta sha. Ba aikin komai take yi ba, amma da yake akwai damuwa a cikin zuciyarta, shi yasa duk ta zuƙe, don ko ganinsa ma ba ta yi. Tsakaninta da shi text message ne idan tana son wani abu ko kuma tana son za ta je wani wuri. Kuma duk abin da ta nema ko ta buƙata baya hana ta, yana sawa a kawo mata. Shi ma a nasa ɓangaren har gobe bai daina kukan rashin matarsa ba, domin halin da yake ciki ya fara damunsa. A da ya yi tunanin zai iya riƙe buƙatarsa ba tare da shiga wani hali ba, amma yanzu ya ga abin yana neman faskara, domin kullum cikin shan pills yake, wai ko zai ji dama-dama. Gashi yana yin azumin Litinin da Alhamis, amma duk jiya yau. Hajiyar shi kuwa duk lokacin da ya je Gombe cikin tambayarsa ya jikin Hanan take, yana dai kulawa da ita ko? Wannan zuwan da yayi last kuwa Hajiya har da bashi sassaƙe-sassaƙe na gargajiya, wai maganin laulayi ne na masu ciki, yana tsayar da amai da sauransu. Shi dai bai ce komai ba, Ya karɓo ya taho da shi. Da ya zo sai ya ba wa Umma, saboda su Hanan ba sa nan, suna makaranta ita da Aryan. "Umma, gashi wai maganin Sa'adatu ne, idan ta dawo sai ki bata." "Na menene?" Umma ta tambaye shi. "Maganin laulayi ne wai, inji Hajiya." "Au, to to, Allah ya sa a dace. Allah sarki, dama ai yarinyar nan duk ta zuƙe ta lalace. Wallahi cikin nan na wahalar da ita. Allah dai ya raba lafiya." "Amin," ya amsa, daga nan ya fita. Bayan su Hanan sun dawo, tana falo tana tsara lesson plan ɗinta. Umma ta zo ta kawo mata maganin da Khalil ya kawo. Karɓa kawai ta yi, ta ce ta gode. Ƙwalla ta ji ta ciko mata ido sakamakon damuwar da ke ranta. Gashi kullum Mujahid cikin turo mata da message yake, amma ta yi biris da shi, bata kulawa. Wallahi kallo ɗaya idan ka yi mata zaka fahimci tana da damuwa. Sau da dama sai ta ji kamar ta tura masa da text message ta faɗa masa sirrin zuciyarta, amma sai ta ga rashin dacewar haka. Idan ta yi haka ta dizga kanta, kuma bata siya wa kanta daraja ba. Yau dai tana cikin farin ciki saboda zuwan Anty Salaha yayarta, don rabonta da ita tun bikinta yau watanni 6 kenan, kuma wata 9 da fara sabis ɗinta, don saura 'yan watanni su gama. Binta da kallo kawai Anty Salaha ke yi saboda yadda ta ga ta rame ta yi ƙanjal-ƙanjal da ita, kamar ba ita ce cikin wannan daular ba. "Gaskiya Hanan, ban ji daɗin ganin ki ba haka. Wannan uwar ramar da kika yi duk ta mecece? Baki rasa ci ba, baki rasa sha ba. Me yake damun ki?" Ɗan jim tayi don ta rasa me zata ce wa Anty Salaha. A da tana ta kukan bata son minista, bata ƙaunar shi. A yanzu kuma kukan tsananin son shi da ƙaunar shi take. Duk da shi nasa hankalin ba a kanta yake ba. Ko ganinsa yanzu bata samun yi. Sai ta yi sati ɗaya ko fiye da haka bata gan shi ba. Da yake bata da abun faɗa, haka ta ja bakinta ta yi shiru. Tana sauraron faɗan da Anty Salaha ke ta faman yi mata. Tana cewa ya dace dai yanzu a ce ta kwantar da hankalinta ta yi zaman lafiya a gidan mijinta, tunda ita Anty Salaha bata san abin da ke cikin ranta ba. Kwanan Anty Salaha 2 sannan ta tafi. Kuma ko haɗuwa ba su yi da Khalil ba, don baya nan, sai kuɗi da ya aiko PA da shi ya kawo wa Hanan, don ta yi masa message cewar Anty Salaha ta zo. Tun bayan tafiyar Anty Salaha ta sake shiga cikin damuwa sosai, kamar wacce ke cikin kurkuku haka take jin ta gaba ɗaya. Yanzu ta rasa abin da za ta yi ta ji daɗi. Da yake ranar weekend ne, kuka kawai ta zauna tana yi a ɗaki. A haka Aryan ya je ya same ta. Ganin tana kuka ya sa shi fita da gudu zuwa part ɗin Khalil. Dama suna tare tun safe a ɗakin shi. Yana kwance kan gadon shi sanye da ƙananan kaya, yana aiki a system ɗin shi. Dalilin da ya sa ma bai fita ba kenan. Sai ganin Aryan yayi ya faɗo yana faɗa masa wai ga Mommy can tana kuka a ɗaki, su je ya gani. Rufe system ɗin yayi ya sa slippers ɗin shi, suka fita suka nufi ɓangaren ta. Tana kwance tana sharɓar kuka kamar aka. Haka suka shiga suka tarar da ita. Wuri Khalil ya samu ya zauna bayan ya ce wa Aryan ya je wurin Umma ya gaida ta, saboda yau bai sauka ƙasa ba kwata-kwata. Ɗan buɗe idanuwansa yayi a kanta yana kallon yadda take kuka, duk ta bi ta cika masa kunne, domin kukan nata yana ɗan fita da sauti. "Me ya faru kike kuka?" Ya tambaye ta. Idanuwan shi na zagaye ɗakin yana kallon sa. Komai dai neat ya gan shi, babu kaya a warwaje. Jin muryarsa ya sa ta rage kukanta, amma ta kasa magana, sai shashsheƙa take yi. "Ba kya ji ne? Ina tambayar ki me aka yi miki kike kuka? Ko ciwon marar ne?" Ya sake faɗa cikin faɗa kaɗan, domin shi ya tsani kuka babu gairu babu dalili, musamman ma na ƙaramin yaro ko mace. Mutane biyun nan yana da weakness a kansu. "Babu komai," ta bashi amsa tana jan hanci, amma a cikin zuciyarta ji take ina ma za ta iya da ta ce masa son ka da ƙaunar ka ne. Sai dai amma ta san Abun ne da ba za ta taɓa iya furta masa ba, duk kuwa da cewa yana azabtar da zuciyarta. "Kukan jin daɗi kike yi?" Ta ji ya faɗa, kuma wannan karon idanuwan shi suna kanta ƙyar. Hakan ya sa ta kasa bashi amsa, sai ma sake takun kukan nata da ta yi. "Duniyar ce ta yi miki daɗi, shine kika zauna kina yi wa mutane kuka." Miƙewa tsaye yayi har yana shirin fita. Idanunsa ya sauka kan maganinta da yake ijiye saman miro, wanda Hajiya ta ba da a kawo mata. Ƙarasawa yayi ya ɗauka yana dubawa. "Meye wannan kuma?" Ɗaga idanuwanta ta yi waɗanda suke jajir ta kalle shi. "Maganin laulayi na ne." Juyawa yayi ya kalle ta cike da mamaki, har bai san lokacin da ya furta "Laulayi?" "Eh mana, ba ana bawa masu ciki maganin tsayar da amai da tara yawu ba? Shine nima aka kawo min, ni kuma na ijiye kafin in fara." Sosai maganganunta suka bashi mamaki, har bai ma san lokacin da yayi murmushi ba. Murmushinsa ya kuɓuce masa. "Lallai yarinyar nan 'yar drama ce." Ya faɗa a cikin ransa, amma a fili sai ya ijiye maganin ya kalle ta. "Kin kyauta." Daga haka ya fita daga cikin ɗakin yana mamakin bakin Hanan. Wato magana ta faɗa masa kenan ko yaya? Ita ma mamakin kanta da kanta take yi, yanda ta iya buɗe baki ta faɗa masa haka. Amma ai gara da ta faɗa masa, tunda ai shine yayi wa su Hajiya ƙaryar wai tana da ciki, saboda kar su zarge ta da tauye mata haƙƙi. Tashi tayi ta shiga toilet tayi wanka da ruwan ɗumi, sannan ta fito ta zura doguwar riga ta koma ta kwanta. Yau ita haushin kowa take ji, shi yasa ma bata fita ba. Tunda ta tashi a ɗaki yau tayi rayuwarta. Umma Barira ma da ta ji shiru, sai ɗakin ta biyo ta tana tambayar ta ko lafiya bata fito ba yau. Cewa tayi babu komai, kawai dai bata jin daɗin jikinta ne. Sai haƙuri ai, rainon ciki haka yake. Sai an haɗa da haƙuri idan ba haifuwar shi aka yi lafiya ba. Lafiya bata fiye samuwa ba. Shiru tayi tana sauraron Umma, kuma tana jin tausayin su a cikin ranta, saboda su duk sun zaci cikin ne da ita da gaske, ba su san gadar zaren da Khalil ya shirya musu ba. Haka ta ci gaba da zaman takura, wanda ba kowa ne ya takura ta ba, ita ce kawai ke takura wa kanta. Mujahid, duk da cewa idan ya yi wa Hanan text message yanzu ba ta kula shi, hakan bai sa ya daina ba. Sannan baya jin zai karɓi buƙatar Sumayya har ya amince ya fara soyayya da ita. Rashin kulawan shin da Hanan ke yi shi yafi komai ɗaga masa hankali a halin yanzu. Duk da dai dama ba wai kalaman soyayya yake tura mata ba. Gashi ko ta WhatsApp bata kula shi. Daga baya ma sai ya ga kamar ta yi blocking ɗin shi. Nan abu ya sake haɗar masa goma da ashirin. Sumayya kuwa ganin tana ta faman shashare shi tana ɗauke masa kai ba kamar yadda ta saba ba a da. Hakan ko a jikinsa, sai dai wani lokacin sai yakan ji babu daɗi, irin yadda yarinyar ko kallo bai ishe ta ba. Gaisuwa ma sai ta ga dama take gaishe shi. Yau da yake weekend ne, yana kwance falon Mami da remote a hannun shi yana kallon ƙwallo. Ta buɗe ƙofar ta shigo, bata ko kalle shi ba ta wuce. Sai ya ji hakan ya ƙona masa rai fiye da tunaninsa. Har shi zata zo ta wuce bata gaisar ba. Bai gama hucewa daga wannan fushin ba, ya dawo daga masallaci sallar azahar. Ya zo ya tarar da su ita da Mami tana ce mata ta je ɗakin shi ta ɗauko mata bedsheet ɗin shi, za ta haɗa cikin kayan wanki. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Mami, ni bana shiga ɗakin sa yanzu, sai dai in tura mai aiki ta ɗauko miki." "Yaushe kika daina shiga ɗakin yayan naki Sumayya? Ɗan uwanki ne fa." Kafin ta sake magana ya sako kai ya shigo, dama yana tsaye yana ji. Yarinyar nan bata taɓa bashi haushi irin na yau ba. "Ke je ki zubo min abinci idan kin ga dama," ya faɗa yana kishingiɗe saman kujera. Kamar bata so haka ta tashi ta wuce kicin tana ta turo baki alamar dole aka yi mata.
Kwafa yayi da ƙarfi ya kalli Mami ya ce, "Wallahi na kusa ɓalla yarinyar nan tunda bata da kunya. Wai ni ban isa ta gaida ni ba? Ɗazu fa ina zaune ta zo ta wuce kamar bata ganni ba." Murmushi Mami ta yi ta ce, "To me ya kawo maganar ɓallawa? Dan kawai bata gaida ka ba? Ai dama Mami duk ke ce kike goyon bayan ta wallahi."